Bello mai ban tsoro da kaji tambura na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Daudar Mujaddadi sai taro kai ruwa da kada bauna maganin waida. Faɗa ma bami ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu kaddara na ci ne. Saboda duk yadda yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yadda ya kabi da kan shi duk iza ta irin kiɗin turayen gidanmu ba mu buga mai. Saboda duk yadda muka girgiza su bai kai gayya. Ana rubutu turayen gidanmu sai jarumai kiɗin da sai kai dodo macigiyan dodanni. Uba su Ibrahim gwamna Bello baban Ummi. Uba su Nana da Abdul Jalilu kai dai gayya. Uban su Ahmadu baban Fahad uban su Rukayya. Uban su Zainabu baban Umar da bi sai taro. Ana da kukan kura ka wace gayya karnai faɗa ma yaro bai san da akwai manya ba. Da yanzu kar ta san kar da kai da aranan gaba. To ina wani mai tambaya ya zo mu gwada mai aradu ga dodo na macidiyan dodanni. Mijin su Fatima giwa, mijin su Aisha da Balki, dodo mijin Maryama yara ko da mai gita. Don fara gobe addu'a da suka yi ma Ubangiji ya isan ma ga inda ba ka iya. Sun gaya mani sun
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Barden ƙasar Hausa. Zan zauna bisa ga protocol da aka yi establishing already. Da farko muna mai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu muka shaidi wannan rana da mai daraja gwamnan jihar Zamfara zai kaddamar da motocin alharma ga uwayen masarakuna su 17 da uwayen mai senior district head su 13 da uwayen ƙasa ƙanana su 230 cikin yawan Allah. Wannan kaɗan daga cikin halaye mai daraja gwamna ne na samar da waɗannan motoci domin sauƙaƙa masu halin sufuri da kuma kariya ga halin sha'anin tsaro da ake ciki. Muna roƙon Allah ya ƙara yi mai gwamna jagora, ya aza shi ya bi daidai, ya ƙara ba mu nasara da kwanciyar hankali a jihar Zamfara. Wanda kuka zo nan, ina yi muku barka da zuwa, kuma na fata Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lahiya. Mai martaba Sarkin Musulmi da ka girmama muka karraba muka zo wannan buki, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma lahiya, ya ƙara ma kwarjini, ya sa ka gama lahiya, ka ci gaba da jagorancin mu bisa musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
A wannan rana ta yau, wannan yammaci, muna cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya ƙaddari haɗuwanmu nan domin gabatar da ayyuka biyu masu muhimmanci. A wajena, ƙaddamar da ofis ɗin malamai, Ulama Council ko Consultative Council, ya fi muhimmanci ga ba sarakuna motoci. Saboda haka abu ne wanda ba mu taɓa ji kuma haga cewa gwamnatin jiha ta irin wannan ofis ba, domin haɗa malamai wuri ɗaya a tattauna akan addini, a ba gwamna shawara. Sannan kuma bayan wannan aikin akwai ƙaddamar da motoci da za a yi wanda zai taimaka ma 'yan uwanmu ya sauƙa masu tafiye-tafiyen da suke yi tsakanin garuruwa da gidaje da sauransu. Wannan ayyukan guda biyu suna da muhimmanci a wajenmu, matsayinmu na uwaye. Na farko, zamanmu na shugabannin addinin Musulunci a wannan ɓangare, muna cike da farin ciki ganin akwai wannan yunkuri da ƙoƙari da aka yi na saman ma majalisi malamanmu inda zauna tattauna a kan harka Addinin Musulunci. Wannan yana da muhimmanci domin za a rage cece-kuce da ake yi tsakanin malamai a wurare daban-daban. Saboda haka muna ganin wannan aiki yana da muhimmanci, kuma muna kira ga malamanmu, 'yan uwanmu, a yi amfani da wannan majalisi duk inda ake da wata gardama da ya shafi addinin Musulunci, a zo a zauna a tattauna akan ilimi, akan girmama wa juna, a ɗauki mataki, sannan a gaya ma gwamna, kuma a gaya ma gwamna gaskiya. Idan gwamna ko mataimakin gwamna ko wani babban jagoran gwamnati ya kuskure wanda ya saba ma addini, to kuna da haƙƙi ku ja hankali ne bisa ladabi da biyayya da basira. Shi kuma ya kamata saurare ku. Gyara ma shugaba kuskure ne cikin jama'a ba daidai ba ne. Sai dai ka iske shi, ka faɗa mai inda ya kauce, ka ba shi shawara, ka yi mai nasiha. To in shugaban ƙwarai ne, sai ya ce, "To alhamdulillah, na gode." Sai ya ɗauka ya juya ya canza halin da ya yi da yake bi da shi, kuma hanyar da ya ɗauka da haka cewa ba ta ƙwarai ba ce, to sai ya dawo hanyar ƙwarai. Ka samu lada, shi ma samu lada, kuma jama'a sun samu shugabanci na ƙwarai. Daga jama'a, musamman su malamanmu, ku yi amfani da wannan ofisi da ko majalisi da aka samu muku, a ci gaba da aiki da shi bisa taimaka ma gwamna da gwamnatinsa da sauran al'umma, kuma ba jama'a musulmi kawai ba, domin ya kamata ku ɗauki matakai, ku ba da shawari akan duk wanda ke zaune cikin Zamfara, ko musulmi ko ba musulmi ba. Sannan aiki na biyu na ƙaddamar da motocin sarakuna da uwayen ƙasa. Wannan aiki yana da dogon tarihi, domin lokacin na ji garan da kayan na faɗi cewa an ba alƙalai motoci, ni ma sai na tuna cewa gwamna ya ce min fa motoci za su taho, kuma in sun taho ni sai ni zan ba da shi. In ba ni ba sai dai su ta zama haka nan. Yanzu an fi wata 7 da an kai wannan magana. To yana ji kila kamar daidai da lokacin da an ka ba alƙalai. To mu ba mu jaye da alƙalai. Tun da an ka ba su an ka huta, to sai a ba mu namu yanzu. Muna cike da farin ciki ganin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo wannan rana, domin duk shirin da ka yi ko kai awwa, in Allah bai sa hannu ba, bai yiwuwa. Mun sha magana da gwamna akan ranar da za a ba da waɗannan motoci. Akwai ranar da na ma na zo na kwana wannan gari, gwamna yana Abuja, sai ya kira ni wajen 12 dare, Allah ya haƙuri, bai samu zuwa ba, akwai wani babban aiki mai muhimmanci a gaban sa. Nake babu komai, Allah ne abba yi ba. Mu a kwana cikin garin Gusau, wasu ake ban kuma Sokoto. To wannan ma cikin wannan wata mai albarka mai alfarma, watan Ramadan, da muka ce gwamna ya dawo ya dan farfado daga aikin da suka yi Abuja na convention, na ce to kada kuma lokaci ya ƙara cinyewa, domin 'yan uwana suna ta min waya, don Allah ki zan a ba da motocin ga sun matsu, domin sun ga sauran manyan 'yan uwanmu 'yan siyasa suna son su yi hauji da waɗannan motoci. To ni kuma na fi tausaya ma 'yan uwana sarakuna, na san ba su da shi, kuma na san niyyar gwamna ya taimaka masu ne, ya ƙara girman su, ya ƙara ƙarfafa masu gwiwa akan aiki na al'umma. To amma ga in ya ƙyale waɗannan, to wani abu zai shiga. Shi sa duk inda ka ɗauki mataki akan wani abu na alheri, to kai shi da wuri-wuri. To muna ƙara gode ma Allah da ya sa muna cikin bayansa da muka halarci wannan taro yau, kuma ƙaddamar da wani motoci. Kuma muna ƙara gode wa gwamna da wannan ƙoƙari da aka yi na wannan ayyuka guda biyu masu muhimmanci. Sannan kuma muna ƙara gode wa gwamna da yunƙurin da yake yi ganin cewa bayan an ba da motoci, za a samu abu na mai da gyaran motoci. Misa don kada a shiga gidan wasu 'yan uwanmu da suka shiga wani hali mara daɗi, mara kyau a kwanakin sun wuce, wanda ba su ma cikin mu yanzu, ba su gidajensu. To domin a kare wannan, dole sai an ɗauki mataki. Mataki shine nama da yuƙa suna hannun gwamna.
Shatima, kai adda nama, kuma kai adda yuƙa mai kaihi. Ku kuma uwayen ƙasa, biyayya da ladabi da ba shawarar ƙwarai shi an naku. In kun yi gwamna ji daɗi, to zai sa ma wata duk a muku sabisin motoci, a baku kuɗin mai. Ko ba ka ba, Shatima? Ya yi ko? To muna ƙara gode ma gwamnatin jihar Zamfara. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu domin mu yi wannan aiki. Kuma ya ƙara kare mu da kariyarsa. Ya sa wannan azumi da muka fara na Ramadan wannan shine sanadin tsiran mu gobe alƙiyama, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya samu aljanna su dukkan mu ba tare da hisabi ba. Muna ƙara godiya gwamna, Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara lafiya, ya ƙara tsawon kwana, kuma ya ci gaba da baka ƙarfin gwiwa na wannan ayyuka. Don duk wanda shigo wannan gidan gwamnati zai ce alhamdulillahi, akwai sarkin aiki yana nan yana yi. Mun gani. To in kila nan bayan shekara 4, 8, ya Gusau za ta zama? Allahu alamu. Mu namu addu'a muke da kuma ƙara ja hankulan ku bisa aiki na al'umma wanda zai taimaka ma al'umma da kuma sauran jiha da kuma sauran ƙasar mu Najeriya. Muna ƙara godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, zama lafiya da gama lafiya. Ya sa mu wanye da wannan duniya lafiya, kawo mana sauƙi. Duk inda ke da abubuwan da ke damun mu na rashin tsaro da sauransu, Allah ya mana maganin su, kuma ya ba mu ikon ɗaukar matakai in za mu kuma da kanmu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan rana da muke gudanar da wannan buki na raba motoci ga uwayenmu sarakuna a duk faɗin jihar Zamfara. Ina miƙa godiya ta musamman zuwa ga mai alfarma Sarkin Musulmi Dr. Sa'ad Abubakar na uku CFR bisa samun lokaci ya halarci wannan biki kuma ya ƙaddamar da fara rabon waɗannan motoci, duk kuwa da ɗimbin ayyukan da ke gaban shi. Mai alfarma, a madadin al'umma da gwamnatin jihar Zamfara, muna godiya. Kamar yadda muka sani, sarakuna gargajiya suna taka muhimmiyar rawa wajen samar da haɗin kan al'umma na ƙasar nan da kare muradunmu da kuma zama wata fitila da ke haskaka ma al'umma hanya domin gudanar da rayuwa daidai da al'adunmu da kyawawan ɗabi'unmu na asali. A matsayinku na uwayenmu, kuna taka muhimmiyar rawa wajen samar da al'umma da kuma ba da shawarwari domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa. Saboda kimar da sarakuna ke da ita a wajen wannan gwamnati, ya sa muka sawo sabbin motoci ƙirar Cadillac don rabawa manyan sarakuna guda 17, manyan uwayen ƙasa su 13 da kuma uwayen ƙasa su 230 da muke da su a faɗin jihar Zamfara. Wannan gwamnati za ta ci gaba da mutunta sarakuna ta hanyar kulawa da su irin yadda ya kamata. Muna matuƙar girmama ku a koda yaushe. Babu wata muhimmiyar shawara da gwamnati na ta ɗauka ko kuma ta yanke ba tare da tuntuɓar ku ba. Insha Allah za mu ci gaba da sauraron ku wajen yanke shawarwari da ɗaukar duk wani muhimmin mataki da ya shafi rayuwar al'ummarmu da ci gabanmu da jihar Zamfara. Ina mai tabbatar ma ilahirin al'ummar wannan jiha cewa da mu da sarakuna, malaman addini Musulunci da sauran shugabanni za mu ci gaba da aiki tuƙuru wajen samar da zaman lafiya da kyautata rayuwar al'umma. Da yardar Allah za mu ci nasara a duk fannonin rayuwa da muka sa a gaba, duk da kuwa ɗimbin ƙalubalen da muke ciki. Ina ƙara godiya ga mai alfarma Sarkin Musulmi bisa samun damar halartar wannan gagarumin buki na buɗe babban ofishi na addinin Musulunci na malamai da kuma ba da motoci na alfarma zuwa ga uwayenmu sarakuna. Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Mun gode, Allah saka da alheri.
Lebar da ƙasar Hausa uban su Bello mai ban tsoro, da kaji tambura na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Daular Mujaddadi sai taro, kai ruwa da kada gwamna maganin waida. Faɗa ma bami ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu kaddara na Tsoro da kaji tambura na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Daudar Mujaddadi sai taro kai ruwa da kada bauna maganin waida. Faɗa ma bami ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu kaddara na ci ne. Saboda duk yadda yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yadda ya kari da kan shi duk iza ta irin kiɗin turayen gidanmu ba mu buga mai. Saboda duk yadda muka girgiza su bai kai gayya. Ana rubutu turayen gidanmu sai jarumai kiɗin ga sai kai dodo macidiyan dodanni. Uba su Ibrahim gwamna Bello baban Ummi. Uba su Nana da Abdul Jalilu kai dai gayya. Uban su Ahmadu baban Fahad uban su Rukayya. Uban su Zainabu baban Umar da Bisai taro. Ana da kukan kura ka wace gayya karanai faɗa ma yaro bai san da akwai manya ba. Da yanzu kar ta san kar da kai da aranan gaba. To ina wani mai tambaya ya zo mu gwada mai aradu ga dodo na macidiyan dodanni. Mijin su Fatima giwa, mijin su Aisha da Balki, dodo mijin Maryama yara ko da mai gita. Don fara gobe addu'a da suka yi ma Ubangiji ya isan ma ga inda ba ka iya. Da ƙasa ya uban su Bello mai ban tsoro, da kaji tambura na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Daudar Mujaddadi sai taro, kai ruwa da kada bauna maganin waida. Faɗa ma bami ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu kaddara na ci ne. Saboda duk yadda yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yadda ya kari da kan shi duk iza ta irin kiɗin turayen gidanmu ba mu buga mai. Saboda duk yadda muka girgiza su bai kai gayya. Ana rubutu turayen gidanmu sai jarumai kiɗin ga sai kai dodo macidiyan dodanni. Uba su Ibrahim gwamna Bello baban Ummi. Uba su Nana da Abdul Jalilu kai dai gayya. Uban su Ahmadu baban Fahad uban
Mai daraja gwamna bisa ga wanga alheri da ya mana, wannan ƙoƙari da ya mana, muna roƙon Allah ya saka mashi da alheri. Muna kuma godiya ta musamman ga mai alfarma da ya samu lokaci ya zo domin a ba mu wannan motoci na buɗe majalisar malamai ta jihar Zamfara. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya saka muku da alheri. Tafiyar da za a yi, Allah shi kai ku lafiya, Allah sa a yi ta tafiya, Allah shi amince da ku ga wannan tafiya. Sauran jama'a da suka zo, godiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.